Idan muka garzaya jihar Kano, hukumar Hisba a jihar Kano ce ta yi nasarar carafken cafke wasu kwalaban barasa da dama. Domin jin cikakkiyar rahoton barin bi wakilinmu Bello Saja Audu.
Hukumar Hizba ta jihar Kano ta yi nasarar carafken cafke wata mota makare da kwalaban barasa sama da 24,000 a kan titin BUK da ke jihar. Mataimakin kwamanda janar na hukumar, Dr. Mujahid Aminuddin ne ya bayyana haka yayin da yake tattaunawa da manema labarai a ranar Talata. Ya bayyana cewa an kama motar ne ranar Litinin da tsakar rana a daidai lokacin da take ƙoƙarin shiga cikin gari. Kazalika ya bayyana cewa dokar hukumar Hisba ta haramta sayarwa da shan barasa da sayar da kayan maye a jihar. Ya ce hukumar ta ƙudiri aniyar wayarwa al'umma kai game da hatsarin da ke tattare da ta'ammali da kayan maye. Mujahid.